Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. An kamo sashin Hausa na Radio France International kan mitoci 19 da kuma 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga kanan labaran da muke ɗauke da su. Yau Faransawa ke kaɗa kuri'a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da ake hasashen sai an kai ga zagaye na biyu tsakanin shugaba mai ci Emmanuel Macron da Marine Le Pen mai tsatsauran ra'ayi. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ga ƙasashen yammacin duniya da su bi sahun Birtaniya wajen ba da taimakon soji ga ƙasarsa. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun ta tsakiyar tsohon ministan cikin gida ƙarƙashin mulkin soja na Salou Djibo, wato Sise Usman Ibrahim da aka fi sani da Lulu, zuwa gidan yari. 'Yan tawayen 'yan Ventura sun ƙwace ƙauyuka da dama a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ga labaran bi da bi, yau Lahadi Faransawa ke kaɗa kuri'a a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da ake hasashen sai an kai ga zagaye na biyu tsakanin shugaba mai ci Emmanuel Macron da kuma Marine Le Pen mai tsatsauran ra'ayi, wanda zai yi tsauri fiye da fafatawar da suka yi a shekarun baya 5 da suka gabata. Da misalin ƙarfe 6 agogon GMT ne dai ake buɗe rumfunan zaɓe a wasu sassan Faransa, bayan wani yaƙin neman zaɓe da ba sabon ba sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, wanda manazarta suka yi gargaɗin ka iya ba da mamaki a zaɓen na Faransa, da kuma wataƙila a fuskanci rashin fitowar jama'a sosai. Tuni wasu yankunan Faransa na ƙetare suka riga suka kaɗa kuri'unsu tun.